Bismillahirrahmanirrahim. Fahimtar addini shine mafi falalar ayyuka ga ɗan adam, shine mafi ɗaukakar matsayi, mafi cikar daraja, domin shine tsarin da zai samar wa mutum arzikin duniya da lahira. An karɓo daga Mu'awiya radiyallahu anhu ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi to zai fahimtar da shi addini. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Fikihu shine sanin hukunce-hukuncen shari'ar musulunci tare da hujjoji, wato dalilai bayyanannu. Fahimtar addini yana kasuwa zuwa gida biyu. Na ɗaya, fahimtar zuciya, shine ilimi na sanin shari'ar musulunci da hujjoji bayyanannu, kamar ilimin sanin Allah da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka da ayyukansa cikakku. Kuma shine ilimin sanin rukunan imani guda shidda da ilimin sanin abin da ya wajaba game da Allah subhanahu wa ta'ala na tauhidi da imani da ibada da ikhlasi da yaƙini da tsoro da kwaɗayin rahama da soyayya ga Allah da dogaro gare shi da dai sauransu. Fahimtar gaɓuɓɓa shine ilimin sanin hukunce-hukuncen shari'ar musulunci a aikace da hujjojinsu a bayyane, kamar sanin hukunce-hukuncen da suka shafi ayyukan baligai, wato masu hankali, kamar sallah, azumi, zakka, hajji, zikirori da addu'o'i, aure, ciniki, haddodi da dai sauransu, suna daga cikin abin da ya shafi ibada da mu'amala. Fahimta ta farko ita ce tushe, ta biyu kuma ita ce reshe wanda yake binta. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so da arziki, to sai ya haɗa masa duka biyun.